Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 43 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. So a previous parts, in ba ku manta ba, mun yi bayani sosai game da abubuwan da suka shafi irin su support and resistance, breakout, fake out, yanda za ka yi trading breakout, su aggressive and conservative traders, su price action, makamancin haka. So in baka kalla part 1 zuwa wannan part ɗin ba, ka je ka duba, wato ƙarƙashin wannan bidiyon za ka ga a playlist na part 1 zuwa wannan part ɗin, ka yi ƙoƙari ka kalla saboda ka fahimci ina muke zuwa. So a taƙaice kenan. So a wannan part ɗin za mu yi bayani ne game da inda za ka saka take profit naka da kuma inda za ka saka wato stop loss naka. Ta yaya za ka gane wurin da za ka sa take profit da kuma wurin da za ka sa wato stop loss naka? Kun fahimci me nake cewa? So in ba ka yi subscribe ba, ka tabbatar ka mana subscribing, ka yi mana liking, sannan kuma kana da question, ka yi dropping a comment section, ko kuma ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon akwai group link na WhatsApp, ka yi joining, saboda in kana da wani issue za ka iya dropping a WhatsApp group ɗin. So a taƙaice kenan. So yanzu za mu yi magana ne game da yanda za ka san ina za ka saka profit, take profit, da kuma ina za ka saka stop loss naka. Misali ka yi analysis yanzu, bari mu ɗauka daga nan. Misali ka yi analysis yanzun nan, kana so kai trading breakout ɗin nan. Kana so kai trading wato breakout ɗin nan yanzu. Misali nan wurin kake so, kana so kai trading breakout ɗin nan. So ina za ka saka take profit, ina za ka saka wato stop loss naka? Kun fahimci me nake cewa? Ina za ka saka take profit, ina za ka saka stop loss naka? So bari mu fara da stop loss. Menene ma stop loss? So shi stop loss mun riga mun yi bayanin shi, but in summary, shi stop loss, abin da ake nufi da stop loss shine wato ka yi cutting loss naka yayin da kake trade, sai trade ɗin, ko kuma yayin da ka yi analysis sai analysis ɗin bai je yanda kake so ba, ka yi cutting loss naka. Misali yanzu ka yi analysis cewa market zai tashi daga nan zai je nan, sai aka yi rashin sa'a, wato da market ya tashi sai aka samu wani abu da ya ɗan yi ya yi stopping nashi from ci gaba da tafiya, sai ya dawo. Maimakon ya dawo ya taɓa nan ya sake komawa, a'a, ba haka yayi ba, sai ya dawo kawai zai ci gaba da zuwa ƙasa ne. So in baka sa stop loss ba, ko nawa kake da shi, market ɗin ba zai bar cin kuɗinka ba har sai kuɗin ya ƙare. But stop loss, kana sa stop loss, misali ka sa stop loss a nan, market na kaiwa nan yanzu zaka san cewa a zai taɓa stop loss naka, ko da ya ci gaba da tafiya kai kan baka da matsala. Kuma amfanin stop loss shine zai taimaka ma ne, wato in kaga mutum ma na sa stop loss ma, zaka san cewa wannan ya san me yake yi, saboda in ka sa stop loss ka san cewa da zarar market ya wuce wuri kaza, akwai possibility zai ci gaba da wucewa ne against your favor. Kun gane magana na ai? Zai ci gaba da tafiya ne against you. Kuma idan market na tafiya against you, me ya kamata ka yi? Ya kamata ka fita market ɗin ne. Kun gane ai? So amfanin stop loss kenan. Shi stop loss zai fitar da kai kasuwa ne, ko kana online ko baka online, zai fitar da kai kasuwa. Kun gane me nake cewa? So yanzun nan take profit shi kuma za ka yi targeting wuri ne, wurin da da zarar market ya kai zai fitar da kai kasuwa a profit, zai fitar da kai kasuwa a profit. Misali yanzun nan, kamar yadda na ce, yanda za ka sa take profit da stop loss shine, misali yanzu za mu yi trading wannan breakout ɗin daga nan wurin haka, za mu yi trading breakout ɗin nan. So in kana so ka sa stop loss, kana so ka sa take profit, shi stop loss naka, in misali market na haka, in kana so ka yi buy ne, stop loss naka zai zo ƙasan wannan layin naka ne, ƙasan resistance naka. In kuma sell kake so ka yi na breakout, stop loss naka zai zama saman resistance naka. Sai ko kun gane magana na ba? Bari mu ɗauki wannan as an example. Bari mu ɗauki wannan as an example. Yanzu mu ƙaddara ina so in yi buy, ina so in yi buying a nan wurin, stop loss ɗina zai zo ƙasan nan ne. Da zarar na yi buy a nan, stop loss ɗina zai zo ƙasan nan. Zan sa stop loss probably a nan haka. Zan sa stop loss ɗina a nan, dan na san matuƙar market ya dawo cikin nan yayi closing a ƙasan nan, to zai ci gaba da tafiya ne. Kaga gara in cutting loss ɗina da wuri. Kun gane wannan ai? Stop loss kenan. Kun gane ai? Wannan stop loss idan kana so ka yi trading wato breakout na zuwa na buy kenan, stop loss naka zai zo ƙasa da trend line naka ko kuma ƙasa da resistance naka. Kun gane magana na ai? Shi kuma take profit fa, za ka yi targeting previous high ne. Previous high za ka yi targeting. Menene previous high? Yanzu misali, yanzu in kuka lura da nan, menene wannan? Higher high, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So previous high za ka yi targeting, previous high. So yanzun nan da ka yi buy a nan wurin, ina za ka yi targeting?
Ba wannan high ake magana ba fa, wannan ya kamata ka fara targeting. Wannan ya kamata ka sa a first take profit naka. Kaga market da ya zo nan me yayi? Da ya kai first ɗin nan me yayi? Kun ga sai da ya ɗan dawo ƙasa. Kaga da a ce ka sa take profit naka nan, da ya yi hitting take profit naka. Kun gane magana na ai? Sai ka sake iya yin buy a nan, sai kai targeting nan kuma. Ban san ko kun gane ba. So in kana so ka yi buy, stop loss naka zai zawo ƙasan abin nan a resistance naka ne ko trend line naka. Kun gane ai? Take profit naka kuma za ka yi targeting previous high. Ka yi buy a nan wurin, za ka yi targeting nan. Da ka yi targeting nan, kun gani da market ya zo nan me yayi? Kun ga ya taɓa take profit naka, ka yi hitting take profit naka, stop loss naka kuma stop loss naka bai da girma, ka ga take profit naka. Misali inda za mu duba yanzu, misali nan ka yi buy, kun gane ai, 33.36, sai ka sa stop loss naka a 33.30, kaga 60 pips kenan ko? Shine abin nan a 60 pips. Kana in misali da 0.01 ka shiga, za ga kana risking $6 da 0.01. Nan ne take profit naka. Kun gani, kana risking $6 domin me? Ka samu nawa? Kana risking $6 yanzu zuwa 33.65 domin ka samu nawa? Zai zama kana risking $6 domin ka samu over $30 plus. Haka ne, if I'm not mistaken, over $30 plus. So kaga is a very good risk reward to reward ratio. Kun gane magana na ai? Ko kai targeting na saman nan, matuƙar dai breakout ne kai buy a nan, za ka yi targeting wannan previous high ɗin nan, wato nan previous high ɗin nan, ko kai targeting previous high ɗin nan. Ai da nan ko nan, duk wanda kai targeting, price ɗin zai je. Haƙuri kawai za ka yi, amma dai price ɗin zai je. Saboda in kun lura yanzun nan, in kun lura me ya faru, kun gani me market ya yi? A ce kai targeting nan ne, me ya faru da kai buy a nan? Market ya je ya ɗan fara wasa nan, sai ya je ya taɓa take profit naka. Ka gane ai? So za ka yi targeting nan ko ka yi targeting trend line naka, but I always suggest cewa ka yi targeting wato previous high, ka yi targeting previous high kawai. In kuma kana so ka yi lalle sai ka yi targeting trend line, to kar ka sa shi wai dole sai ya taɓa trend line naka. Maybe 20 to 30 pips before your trend line. Wannan shine the best yanda za ka sa take profit naka. Kun gane yanda za ku sa stop loss da take profit? Yanzu bari mu sake ɗauka wani example. Yanzu da muka samu wannan small breakout ɗin nan, me za mu yi? Za ka sa stop loss naka a nan ƙasan nan, za ka sa stop loss naka a saman wato resistance naka, saman resistance naka. Kamar yadda kuka gani, da market ya zo ya yi breaking, nan ne stop loss naka zai kasance. Take profit naka kuma zai kasance nan, shi ma previous low kenan. Yanzu bari mu duba ku gani. Inda za mu duba, za ku ga cewa akwai previous low. Kun gani ai? Kun gani, ga previous low nan. Kun gani previous low. So abin da ya sa muka sa take profit a nan lokacin da muka yi wannan analysis ɗin kenan, previous low ɗin nan na duba. Kun gani ai? Yanzu da market ɗin ya zo, me yayi? Sai da ya zo wurin previous low ɗin nan sai ya fara wucewa kuma. Kun gane magana na ai? I don't know if you get what I'm trying to say. So wannan previous low ne zaka nema in kana selling kenan, previous low. In kana buy ne, zaka nema previous high. Saboda in kuka lura, za ga cewa lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So previous low ɗin nan za ka yi targeting, ko ka yi targeting previous low ɗin nan. Duk wanda ka yi targeting, market zai je taɓa, kawai haƙuri za ka yi. Kun gane ai? But kar ka sa buri yayi yawa. Ina fatan kun gane me nake cewa. So yanda zaka sa take profit naka kenan da kuma stop loss. Shi stop loss, in kana selling ne, zai kasance saman wato trend line naka ko support naka, sai kai targeting take profit naka kuma zaka yi targeting previous low. Kun ga first previous low nan, ka yi targeting nashi, market ya yi hitting. Da ya yi hitting, sai da ya ɗan je sama kamin me ya sake zuwa ƙasa. Kun gane magana na ai? Sai je taɓa second previous low ɗin. Kun gane magana na ai? So yanzu nan, based on this kuma, based on this yanda market ke tafiya yanzun nan, mun riga mun san cewa nan ya kamata a ce mun yi buy. Haka ne? Tun daga nan ya kamata a ce mun yi buy. Wanda suke cikin trade sun gane me nake cewa. Nan ya kamata a ce mun yi buy. Da muka yi buying a nan, ina ne ya kamata a ce take profit namu? Kun gani, ga previous high nan, nan ne ya kamata a ce take profit namu na farko. Second take profit namu kuma zai iya kasancewa nan. Sai third take profit zai kasance wato trend line namu. Kun gane magana na ai? Stop loss namu kuma zai kasance dama a ƙasan nan ne. Kaga very good risk to reward ratio. Yanzu ka shiga trade a nan wurin, ka shiga trade a 33.41. Kun gane ai? Ka shiga trade a 33.41, ka sa SL naka a ina? A ƙasan nan 33, mu sa shi maybe 33.30, 100 pips kenan. 100, 33 31, 100 pips kenan misali.
Yanzu ka sa 100 pips stop loss. Yanzu misali, yanzu in ka duba za ga cewa how many pips kake targeting. Ka gani, kai targeting nan, kana da kusan how many pips yanzu? Kana da kusan more than 600 pips ma with just abin nan a stop loss of 100 pips. In kuma stop loss ɗinka baka so ya nisa sosai, 50 pips highest, ka shiga daga nan, za ka sa stop loss naka kawai immediately after menene, immediately after your support zone. Kun gani, ka shiga a 33.46, ka sa a 33.42, kaga 40 pips stop loss, kuma kana targeting nan wurin. Kai risking maybe a ce $4 da 0.01, kana targeting kusan 50 25 to $50. Kaga ai abu ne mai kyau. Kun gane magana na ai? So yanda ake sa take profit da stop loss kenan. Ina fatan kuna gane wannan. In misali nan ka shiga, zaka sa stop loss naka a nan wurin. Ƙasan trend line naka nan shine zai zama stop loss naka. Kun gane ai? Take profit naka kuma zaka saka shi a nan. Zaka sa take profit naka a previous high. Ai zaka sa shi a nan wurin first take profit naka. Kun ga da ka sa first take profit naka a nan, kaga da yayi hitting take profit naka already. Second take profit naka zaka sa shi a second previous high ɗin nan. Kun gani, zaka sa second take profit naka nan. Shi ma zai zo ya kai. Ni na ce muku zai kai, kawai ku jira ku gani. Market ɗin zai kai. In ya zo ya taɓa nan, kaga ka samu second take profit naka. Sai kuma wannan zaka sa shi a trend line naka nan wurin. Kun gane ai? Trend line naka nan zai kasancewa shi ma second wato take profit na third take profit naka. Kun fahimci me nake cewa? Yanda zaka sa take profit da stop loss kenan. Kuma akwai wani abu da ke taimaka mana wurin sa take profit da kuma stop loss. Ina ganin mun yi magana akan shi a previous videos namu. Mun yi magana akan shi wanda in za ku iya tunawa, bari mu gani wannan long da kuma short. Kun gani, misali za ka yi buy ne, za ka yi zuwa long, ka yi selecting long, ka shiga daga nan, sai ka sa ina ne take profit naka, ina ne stop loss naka. Zai taimaka ma ka iya ganewa. Kaga nan za ka ce nan shine stop loss naka. Kun gani ai? Take profit naka kuma fa, kun gani, za ka ce nan shine take profit naka. Kun gani, based on this ka san cewa market, wato za ka iya gane ina ne take profit, ina ne stop loss. Abin da yasa muke amfani da wannan shine zai taimaka mana ne wurin ka je ka sa figures ɗin a abun nan naka, a MetaTrader 5 naka. Misali yanzu, kamar yadda kuke gani, based on this, kun gani ai, stop loss ɗinmu ina ne? Nan ko? To ga stop loss ɗinmu nan wurin red one ɗin nan shine stop loss namu, 33.40. Entry point namu kuma fa, mun shiga ta ina ne? Kun gani, mun shiga ta 33.48. Bari ku gani, 33.48 ne muka shiga. Kun gani, nan ne muka shiga. Kun gani, 33.48. So in ka yi amfani da long ɗin nan, zai taimaka ma sosai domin ka samu ka saka a MetaTrader 5 naka, ka samu figures ɗin. Kaga yanzu ga abun nan namu, sorry, yanzu nan red one ɗin nan shine stop loss namu. Mun riga mun san stop loss, zamu je MetaTrader 5 mu sa stop loss. Take profit na abun nan, entry point namu kuma dama already mun riga mun shiga, ga entry point namu 48. Kun ga muna risking 40, 80 pips kenan. Take profit namu fa 407. Kun ga gashi nan 407 shine na ƙarshen nan, 407 shine take profit namu. Kawai abin da zamu yi shine, in dai muka yi amfani da wannan, kawai zamu je wato zamu je MetaTrader 5 namu ne, mu je mu saka figure. Kawai in ka shigo MetaTrader 5 naka, kamar yadda kuke gani, zaka shigo MetaTrader 5 naka, kawai ka je ka saka figures ɗin. Zaka yi amfani da wannan, mun riga mun koyi yadda ake sawa ai. Zaka yi amfani da wannan ko kuma ka je misali gashi nan zaka yi buy misali yanzu, misali sai ka je new order. In ka je new order, gashi nan, sai ka saka figures ɗin, ka sa abun nan naka nan, wato lot size naka, ka sa stop loss, ka sa take profit. Already mun san stop loss, mun san take profit. Gashi nan, based on wannan ya riga ba mu stop loss, ya riga ba mu wato take profit. Yanzu zaka duba long ɗin ne, ina ne long ɗin ya ce ma take profit? Kun ga take profit ɗin nan 33, okay, 3407 shine take profit namu. Stop loss namu kuma fa 3340. Kawai abin da zaka yi shine zaka koma, wato ka riga ka samu nan 33 33, stop loss zai zama 33, menene ma, 3340 ko? Take profit namu kuma 3407. Kaga sai ka yi me zaka yi? Kawai zaka yi buy ne. Automatically ka riga ka shiga trade. Kun gane magana na ai? Automatically ka shiga wato trade. Yanzu yanda abun yake nan, ya kamata ce kun shiga nan, shine ya kamata ce kun shiga. Za ga cewa take profit naka da stop loss naka bai da wani nisa da juna. Kun gane me nake cewa ai? Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, kamar yadda kuka sani, muna da demo account da muke practicing trade. Wannan da kuka gani demo account ne wanda muke practicing trade da shi. Kun fahimci me nake cewa? Demo account ne. Kun gane ai? So kowa in zaka yi practicing trade ɗin, ka tabbatar cewa demo account ɗin ne kake amfani da shi kana Practicing trade. In zaka shiga real trade, sai ka amfani da real account naka, but practicing trade, ka amfani da demo account. Kun gane magana na ai? So yanda zaka yi kenan, kai ka shiga wato trade, ka yi ka sa stop loss da kuma take profit naka. In kuma selling zaka yi, in selling zaka yi, zaka yi opposite nashi ne. Shi ma zai baka stop loss da kuma take profit. Yanzu bari mu nema inda ya kamata a ce sell muka yi. Mu duba misali daga nan wurin za mu yi trading breakout ɗin nan. So ina ya kamata a ce mun sa yayin da market ya yi breaking nan, ina ya kamata a ce mun sa stop loss namu? Za mu sa stop loss a saman nan ne. In mun sa stop loss, za mu yi targeting previous low ne. Ta yaya za mu yi targeting previous low? Yanzu bari in dragging abun nan, za ga cewa akwai previous low a wurin. Kun gani, ga previous low ai nan wurin za mu yi targeting. Kun gane ai? Kun gani, daga nan wurin za mu yi targeting nan ko mu yi targeting nan. Duk wanda kai targeting kawai ya danganci kai risk tolerance naka, amma kar ku sa greediness, kar ku ce dole sai kun samu trade mai tsawo. Ku dai samu risk to reward ratio. Kun risk maybe $5, kuna targeting $20 ko $30 da 0.01. Kun ga risk ne to reward ratio mai kyau ne. Kun gane ai? Kar ka ce kai dole dole sai ka samu dogon trade, in ba dai kana wato kana trade mai tsawo bane, dan zaka iya shiga trade ka bar shi for more than 2 weeks ma. Wannan in ka yi targeting trade mai tsawo ba wani matsala, amma dan normal trade da zaka yi, maybe weekly trade naka, kar ka yi targeting trade wai dole sai yana da tsawo. Kun gane ai? So kamar yadda na ce, take profit zaka yi in dai sell ne, zaka yi targeting previous low. Kun gane ai? Ko nan previous low din ko nan. Me yasa ya zama previous low? Na mun riga mun san abin nan yanda ake gane lower high, lower low a abin nan. Kun gani, gashi nan. So higher high, okay, higher high, higher low, higher high, higher low. So previous low za mu yi targeting. Za ka yi targeting nan, ko ka yi targeting nan, ko ka yi targeting nan. Kun gane ai? Kun fahimci me nake cewa ai? So za ka yi targeting nashi ko za ka yi squeezing abun nan naka ne, ka gani nan da abun nan yayi breaking yanzun nan, ina ne kamata ka sa stop loss? Za ka sa stop loss a saman nan. Take profit naka fa, za ka yi targeting nan as your take profit, ko ka yi targeting nan as your take profit, ko ka yi targeting nan as your take profit. Kun gane magana na ai? So yanzun nan shi ma za ka yi amfani da wannan part ɗin. Misali yanzu za ka zo wurin part, sorry, ba part ba, za ka zo wurin short. In ka zo wurin abin nan, forecasting and measurement, ka zo wurin short, tunda sell kake so ka yi. Kun gane ai? Ka zo wurin short. In ka zo wurin short, sai ka sa shi a nan wurin. In ka sa shi a nan, za ka duba ina ne stop loss naka. Stop loss naka, maybe nan kake so ka sa stop loss naka. Ina kake so ka yi targeting? Nan za ka yi targeting as your take profit, ko nan za ka yi targeting, ko nan za ka yi targeting. Duk inda kake so ka yi targeting, kawai abin da za ka yi shine ka ɗauki part ɗin, wato abin nan ɗin nan, ka ɗauke shi, excuse me, ka ɗauke shi kawai ka mai da shi in nan kake so ka yi targeting, in ma nan ne, kawai shi dai zai baka inda ya kamata a ce take profit naka yake. Misali nan ne kai targeting, previous low ɗin nan kai targeting, misali nan kai targeting, so kawai zaka bar shi. Based on this, ka riga ka samu take profit naka, ka samu stop loss naka. Take profit naka shine green ɗin nan na ƙarshen nan in kana selling ne. Kaga 3261 shine take profit naka nan. Kuma based on this, me ya faru? Kun ga ya zo ya hitting. Kun gane ai? Stop loss fa, stop loss naka shine nan. Kun ga shine red one ɗin nan, 3400. Kaga market ɗin bai je ya taɓa abin nan stop loss naka ba. Kun gani, sai da ya je nan ka cire profit naka. Kun fahimci me nake cewa ai? So based on this, ina fatan kun gane yadda za ku san inda za ku sa stop loss da kuma inda za ku sa take profit. Shi wannan zai taimaka muku ne wurin ba ku figures ɗin, ga stop loss, ga take profit, in kana wato sell kenan. In kuma buy kake yi, za ka ga cewa red ɗin nan, red na ƙasa nan shine wato stop loss, green na saman nan shine take profit. Kun gane ai? Yanzu da sai zan cire wannan, zan cire wannan ɗin nan. In na cire shi, kun gani muna amfani da wannan ne kaɗai, green ɗin nan ne kaɗai. So kun gani, red, tunda selling muke yi, red ɗin zai dawo sama, shine stop loss. Take profit namu kuma zai dawo ƙasa, shine wato gashi nan ga take profit namu nan shine na ƙasa, stop loss namu kuma shine na sama. Entry point namu kuma gashi nan, ina muka shiga, nan wurin da muka shiga, ga figure ɗin nan. Kun gane ai? So a taƙaice kenan. Yanzu da zan cire wannan shi ma, zan cire, sai in ɗauki na buy. Bari in ɗauki long. Long shine na buy. Da zan sa long a nan wurin, ba wai lallai sai breakout kaɗai ba, ko da support and resistance kake trading za ka yi. Yanzu ka gani, ga abin nan naka nan, sai ka sa maybe stop loss naka a nan wurin. Ga stop loss naka a nan. Ko ka shiga daga nan, ka sa stop loss naka a nan wurin haka. Misali, mu ƙaddara haka shine stop loss naka misali. So yanzu based on this, ka shiga, kun ga ya baka ga stop loss naka nan red one, ga take profit naka nan. Kun gani ai? Ga entry point naka nan.
Kun gane magana na ai? So wannan ne ake yanda ake sa wato stop loss da take profit kenan. Ina fatan kun fahimci wannan. Yana da matuƙar amfani sosai, saboda ko ya kai analysis baka san inda zaka sa stop loss da take profit ba, zaka ɓata ma kanka lokaci kenan. So a taƙaice kenan game da wannan bidiyon na take profit da stop loss. Duk da cewa wannan ma kaman mun yi sharen fage ake kiran shi ne ko menene, kawai wannan mun yi basic ne, ba mu riga mun je ko ina ba ko, but in Allah ya yarda we are going to move forward kuma game da stop loss da take profit da kuma duk wani abu da muka yi magana game da su a baya. So a taƙaice kenan, kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing. In kuna da wani question, ku yi dropping a comment section. So assalamu alaikum.